شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدفاتها، فإن كل بدعة ضلالة. Masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a wannan lokaci mai tarin albarka. Alhamdulillahi, sannu a hankali Ramadana ya tura ya yi nisa da yawa. Babu abin da ya rage cikin kwanakin Ramadana face kwanaki ne 'yan kaɗan. A darasinmu na yau za mu yi nazarin waɗansu azumi na nafila, waɗansu azumi na sunna, waɗansu azumi na neman lada da ya kamata mu riƙa yi bayan wucewar Ramadan. Kada mu ɗauka cewa in Ramadana ta wuce azumi ya ƙare, ba za mu ƙara yin azumi ba sai baɗi. Idan mun yi haka nan ba mu kyauta wa kanmu ba. Akwai waɗansu azunzuma na musamman waɗanda suke da ranaku na musamman da ya kamata aƙalla mu riƙa yi. Kuma akwai waɗansu azumin na neman lada wanda ya kamata mu riƙa yi. Yana da muhimmanci mu kiyaye wannan, mu ji waɗannan ranaku, mu riƙa kamanta azumtan waɗannan ranaku saboda irin ɗimbin falalansu. Azumi dai a matsayinsa na azumi, farilla ko nafila, ladansa ba zai misiltu ba, ladansa ba zai ƙirgu ba, fadalarsa ko darajansa ba za ta faɗu ba. Akan fiskan misali, bari mu kalli waɗansu hadisai kamar guda biyu ko guda uku. Hadisi na farko, manzon Allah ya ce, duk wanda ya azumi ƙwaya ɗaya, ya yi wannan azumin domin neman yardan Allah ne tabaraka wa ta'ala, Allah zai nisanta fuskansa dalilin wannan azumin, zai nisanta fuskansa daga wuta na tsawon shekara 70. Azumi ƙwaya ɗaya za a nisanta ka da wuta tsawon shekara 70. Hadisi na biyu, manzon Allah ya ce, duk wanda ya azumi ƙwaya ɗaya domin Allah, dalilin wannan azumi ƙwaya ɗaya Allah zai nisanta ko Allah zai saka tsakanin wannan mutumin da tsakanin wutan jahannama. Annabi ya ce Allah zai saka wani rami, faɗin ramin ko girman ramin kaman tsakanin, wato kaman tsakanin nisan sama da ƙasa. Waɗannan hadisai guda biyu kadai sun yi su haska mana matsayin fadalan azumi. To yana da kyau bayan wucewar Ramadan mu yi ƙoƙarin azumtan azumi na nafila kamar yadda za mu gansu daki-daki. Na ɗaya, azumtar ranakun Litini da ranakun Alhamis. Idan kana da ƙarfin gwiwa, duka ranar Alhamis ana so ka yi azumin nafila, duka ranar Litini ana so ka yi azumin nafila. Manzon Allah ya kasance yana azumtan ranakun Litini da ranakun Alhamis. Har ma aka tambaye shi, me yasa kake azumtan waɗannan ranaku guda biyu? Sai ya ce, a waɗannan ranaku guda biyu ake bijiro da ayyukan bayi gaban Allah, ake kai ayyukan bayi gaban Allah. Ina so daga ayyukan da za a kai nawa gaban Allah a wannan rana ya zama akwai azumi a ciki. Shi yasa yake azumtan ranar Litini da kuma ranar Alhamis. A wani hadisin an tambaye shi, me yasa kake azumi ranar Litini? Sai ya ce, a ranar aka haife ni, kuma a ranar aka aiko ni a matsayin manzo. Kenan yana yin wannan azumi don ya nuna godiya ne ga Allah, ya nuna farin cikinsa da gode ma Allah da ibada bisa ni'imar da Allah ya masa. Farko, Allah ya samar da shi. Na biyu, Allah ya naɗa shi a matsayin annabi. Ba wai yadda waɗansu ma'abota son zuciya ke faɗa cewa azumin annabi a ranar Litini shaida ce ko hujja ce akan inganci ko halalcin maulidi. Idan kana son haka, ka yi azumin kamar yadda ya yi, ba ka yi biki, ka yi waɗansu al'adu, ka yi waɗansu ɓarnace-ɓarnace, ka ce ka samu hujja daga wannan hadisin ba. Shi abin da ya yi azumi ne, kuma ya yi ne akan ya gode ma Allah Tabaraka wa Ta'ala. A taƙaice dai, ranakun Litini ana so mu riƙa azumin nafila, ranakun Alhamis ana so mu riƙa yin azumin nafila. Azumi na biyu, azumtan ayyamul bid, fararen ranaku, wato ranakun da hasken wata, darekun da hasken wata ya fi cika sosai, daren 13 da 14 da 15 ga kowane wata, amma fa watan sama, ba watan Janawari ba, ba watan Februari ba, ba watan Disamba ba, watannin sama, Almuharram, Safar, Rabi'ul Awwal, har zuwa ƙarshen watannin shekara. To ka riƙa azumtan ranar 13 da ranar 14 da ranar 15, ana kiransu ayyamul bid. Idan mutum yana azumtansu, ya ɗore yana azumtansu, ya shekara yana azumtansu, to za a rubuta masa ladan ya shekara yana azumi ne. Azumi na uku, azumtan kwanaki 6 a cikin watan Shawwal. Watan Shawwal shine watan ƙaramar sallah, watan da ke biye ma watan Ramadan. An sunnanta mana yin azumi guda 6 a cikin watan Shawwal. Ya halalta a yi su a jere, ya halalta kuma a rarraba su, a yi kaɗan a huta, a yi kaɗan a huta, a tabbatar da dai an yi azumi guda 6 a cikin watan Shawwal. Waɗannan azumi guda 6 suna da fadala mai girma. Manzon Allah ya ce, man sama Ramadana thumma atba'ahu sitta min Shawwalin kana ka siyami dahari. Ya ce duk wanda ya azumci watan Ramadan, sannan kuma sai ya bi baya da azumtan kwanaki 6 a cikin watan Shawwal, za a rubuta masa lada kamar ya shekara yana azumi. Allah cikin fadalansa da rahamarsa, idan musulmi ya aikata aiki mai kyau guda ɗaya, ana ninkawa sau 10. Idan ka azumci watan Ramadan, to za a ninka sau 10, kaman ka yi wata 10 kenan kana azumi. Idan ka azumci kwanaki 6 a watan Shawwal bayan ka azumci Ramadan, aka ninka kwanaki 6n sau 10, kenan kamar ka yi wata 2 ne kana azumi. In aka haɗa da Ramadananka, za a rubuta maka ladan ka shekara tim, cikakken shekara kana azumi. To yana da kyau mu yi ƙoƙarin azumtan kwanaki 6 na watan Shawwal. Kuma idan ana bin mutum azumin Ramadan, ya halalta ya azumci kwanaki 6 nan na watan Shawwal, ko da ana bin ka azumin Ramadan. Kamar sauran ranaku ne wanda in sun wuce sun wuce kenan, kamar ranar Arfa, kamar ranar Ashura, kamar ranar Tasu'a, duka ko da ana bin ka azumin Ramadan za ka iya azumtansu. Yana daga ranakun da ake so mu azumta yin azumin nafila a kwanaki 10 na farkon watan Zulhijja. Idan mutum kuma zai samu iko ya yi azumi irin na Annabi Dauda, yau ya yi, gobe ya sha ruwa, jibi ya yi, gata ya sha ruwa, wannan shine ƙwaloluwan azumin nafila. Manzo Allah ya ce, ma sama man samal abad, bai yi azumi ba wanda ya azumin dindindin. Ƙwaloluwan azumin nafila, yau ka yi ɗaya, gobe ka sha ruwa, jibi ka yi ɗaya, gata ka sha ruwa. In za ka iya wannan tsawon rayuwanka, to manzo Allah ya ce shine afdalu siyam, shine fiyayyen azumi na nafila. Yana daga azumin nafila azumtar ranar Arfa.
Ranan da lokacin da alhazai suke filin Arfa, wanda bai je aikin haji ba sunna ce ya azumi. Yana daga azumin nafila azumtar ranar Ashura da ranar Tasu'a. Ranar Ashura ranar 10 ga watan Almuharram, ranar Tasu'a ranar 9 ga watan Almuharram. Yana daga azumin nafila da ake so mu riƙa yi, yin azumin nafila cikin watan Sha'ban. Yana daga azumin nafila da ake so mu riƙa yi, yin azumin nafila a cikin watan Almuharram. Hadisi ya tabbata daga manzon Allah ya ce, afdalu siyami ba da Ramadana shaharullahil Muharram. Manzon Allah ya ce fiyayyen azumi bayan azumin watan Ramadan yin azumi a cikin watan Allah da ake ce masa Almuharram. Kuma ya ce fiyayyen sallah bayan sallan farilla shine sallar dare. A taƙaice dai waɗannan azumzuma tunatarwa ce gare mu cewa in Ramadana ta wuce kar mu ɗauka ba azumi kuma sai baɗi. Mu yi ƙoƙarin kamanta azumtan ranakun nan da manzon Allah ya keɓance su da azumi da kuma ranakun da muke yin azumin nafila a matsayin neman lada gare mu. Yan uwa musulmi, da haka nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
طيف الأماني والسرور فيك العطايا والأجور. يا مرحبا يا مرحبا زين الشهور. رمضان رمضان